Mai magana kashedi da jan kunne da mu kuma ga baki ɗaya da zaman kashe wando da rashin sani ya kamata, da rashin aiwatar da abin da ya kamata lokacin da ya kamata, zaman ko oho irin yadda mafiya yawanmu a yau muke zaune, har abun da da labarin nesa ne ya cin mana muna zaune sai gashi muke gudu. Zaman lalaci, zaman kashe wando, rashin yin abin da ya dace lokacin da ya dace. Har ake kiranmu ‘yancin zaune ko? Shi ma zaune ake magana ko? Ya kuke kiran shi? Ya ake kiran wayannan wayanda ba ruwansu da komai sai dai su zauna su ci? Ci ma zaune ko? Ci ‘yancin bulus. Ba ma so mu motsa jiki, kullum sai ganin wani ne bai fitar da zakka ko wani ne bai yin daidai, har ya kai ga a yanzu ga ababe nan wani abin da ma makami ne mutum zai nema ya kare kansa da shi, yana gani sai an biya shi kafin ya nemi abin da zai kare kansa da shi. Ga makami ana bayarwa, ana bayarwa kyauta, amma sai ka ga mutum ya ki zuwa inda zai je ya karɓi makamin nan. Idan lokacin aikin da makamin kuma ya zo, sai ce to ai ban da shi, ai ban da shi. A shekaru kusa 10 da suka wuce aka fara ƙullo da maganan karɓan katin ɗan zaman wane ne, zaman ɗan ƙasa. Na san lokacin da har layi ake bi a je a karɓi katin zaman ɗan ƙasa, wani tun daga lokacin ba ruwan shi. To yanzu babu abin da kuma mutum zai yi a ƙasar nan yanzu ba bukaci wannan me ba, mene nin ba. Abin tashin hankalin sabunta katin zabe, permanent voters card, da ake yi cikin 'yan kwanakin nan, da aka fidda sakamakon jihohin da aka karɓi katinan nan, har jihar Kano na lamba ta 20 da nawa can baya na wayanda suka je suka sabunta menene karɓan katin zaɓe. Ina dubawa jihohin da suke kan gaba-gaba kusan huɗu ko biyar na farko, jihohin kudu ne, musamman jihohin kudu maso menene maso yamma. Jihohin kudu maso yamma suke kan gaba-gaba wajen menene, ko mutum ya bar nan ya koma can, ya koma can, ya kaza, ya kaza, ya kaza, suke kan gaba-gaba. Idan lokacin zaɓen ya zo, abun takaici, yanzu ma an ki zuwa karɓa, ana jiran waɗanda za su zo su ba da ₦20 ko 1,000 ko 5,000. Wannan zabukan da aka yi na kwanan nan, satin da ya wuce ne ko ra'a saba da ta wuce ko shi ne aka yi waɗansu zabuka na cike gurbi ko sati 2. Abun takaici, dama an riga an gaya mana abin kuma ga yana kara tabbata karara, mu ba bakin komai ba ne a bar lokacin zaɓen ya zo, ko ba haka ba ne? Wani ya koma gefe yana jira wanda zai kawo mai 1,000, sai ya ce ai ni na riga na karɓi nawa. Wallahi ka guba ka karɓa guba, ka ce ka yi ta zawo har Lokacin ya sake zagayowa. An daidaita mu. Wani irin zaman kashe wando ne da rashin tunani ne ke ga mafiya yawan mu. Da mutum zai tsayar da mafiya yawan 'yan uwana musulmai da suke yi nan su yi can su yi can, kana da katin zaman ɗan ƙasa, zai ce maka ba shi da shi. In ji wani malami na, abin takaici, mutum ya ce yana sana'a, amma ga shi a Anambra wai yana sai da shalbi. Ai sai da shalbi sana'a ce ko? Ko ba sana'a ba ce? Ku gaya min mana. Sana'a ce, amma a ina? Musulman nawa ke can da za su sayi shalbi a hannunka? Za ka sai da shalbi sai ka nufaci Anambra? Kaga wannan kwakwalwansa na buƙatar me? Seti. A daidai lokacin da ƙwaya ko ƙwayoyi ake fidda su daga can a zo maka da shi ƙasar ka kai, su suna can suna ta ci gaba. Wani irin zaman kasala ne da lalaci ke gare mu. Me ya kai mu har muka sami kanmu cikin wannan yanayin neman da cin na banza? Marasa shi, wannan shine tunaninmu. Mawadata, wannan shine tunaninsu. Kaga mutum ya ijiye talaka putuk a kofan gidansa, yana biyansa 20,000, ba sana'an safe balle na yamma, a shigo ya buɗe gate, ba ruwan shi da ci gaban wannan talakan, ba yadda zai bai ƙarfafa shi. Ya yi wannan shekara 15, shekara 20, yana gamawa, yana kai wannan ya ga cewa ya gama lalacewa sai ya sallame shi, sai a nemi wani ɗan laifi a ce an kore shi. To ta ina zai fara? Wanda mu al'umma a dunkule muke, kamata ya yi muna ƙarfafa juna. Ka yi magana ya ce ina bashi abincin safe, ina bashi na yamma, ina bashi, alhalin wanda ma matarsa ke bashi in na shekara da ya lalata aka ijiye a firiji ne. Ina za mu fara? Wannan zaman kashe wandon ta ina, ina zai kai mu? A yaushe za mu ci gaba? Ku yi haƙuri, za ku ringa ganin kwanakin nan hutubobinmu za su dinga ɗin ɗaukan zafi, don abun ya kawo makora da damuwar ka rasa inda za ka, wato abun ma da za ka fadan, ta ya za ka fito da shi har mu fahimta. Muna tunkawo da yawa. Census na 1991 da aka yi, in ban manta ba, 1991 ne ko 1990 ne ko 91? A lokacin ban daɗe da gama sakandare ba. Abokanan nawa da muke sa'an juna, iyalan nawa su nawa ne a yanzu? A wancan lokacin wanda muka gama tare da shi da ba musulmi ba, bai fi shekara 5 da ya yi aure ba. Ɗansa har yanzu guda ɗaya, ƙwaya ɗaya tilo. To ire-irensu nawa-nawa? Ina son kawo mana in har ana maganan yawa, ga mu da yawa, amma ina yawan mu ke kai mu in har ba za mu yi abin da ya dace ba?
Kuri'arka makaminka, NIN ɗin nan naka makaminka ne. Amma mutum na jira honorable na ɓangarensa shi zai zo ya ba shi kuɗi, ya ijiye mota, ya saya abinci, a kai shi inda zai yi me, inda zai yi me, zai karɓi, zai sabunta katin zaɓe ga wanda ba su taba yi ba, kuma ga wanda suka canza waje ba ruwansu. To ina za mu? Lokacin zaɓen ya zo, a ce an wanda ba ka so shi ya ci, ka ce ina aka fito? Daga gidanka aka fito, kai ne kuma ka je ka kai mu wajen. Da ka yan uwa masu girma, maganar ya wuci na wasa. Kullum mu ne sai a ce malamai ko a ce shugabanni, a ce malamai makwadaita, malaman na ma ba su ma tsayawa a masallaci. To kuma so ku fara fitar gawan malaman ne a masallaci kenan. Don idan malaman suka tsaya a masallacin, ku in kuma da suka yi kuke zuwa ku bi su sallar, kuka yadda masu ku bi su ga abin da kuke neman Allah ya karɓa ya shigar da ku aljanna, ba ku masu abin da kuma ya dace. Ba ina goyon bayan malaman ba ne, amma da ku in kuna yin abin da ya dace, ba zai yiwu ba. Na taɓa kawowa kan wannan mimbarin, ina da wani aboki pastor, ba ina cewa ka je ka yi yadda suke yi ba, yake gaya min daga cikin 'yan coci-cocinsa, bayan abin da suke kawo nan sati-sati, tithe ake kiran shi ko menene, dole ka bayar. In har akwai kwangila a ofishin nasa da za a bayar, dole nashi na ciki. Kai kuma ka ce malamin naka ba ruwan shi da kwangila, ya zauna can. Ya ce ka bani, ka ce yana roko. Ya fita aiki ya makara minti 10, ka ce ina ya fito. Ba su da ko kun fahimci Hausan nawa? Kun san ni ba Bahaushe ba ne, ku yi haƙuri. Hausa nawa ya fito ko? Ba ka yi abin da ya dace ba, baka tuna da malam ba, kai baka san ungo ba, da malam ya zai same ka ya ce ba ni. An gane Hausan? Don da kai ka san ungo, ka san malam ba zai zo ya ce menene ba, kuma ba zai zo ya ce maka mene ba, ba ni ba. Amma kai baka san ungo ba, kai kuma ka ce kar malam ya zo ya ce maka ba ni, ya makara kuma minti 10, ka ce ina ya fito. Wani tattaunawa muke yi da shi? Yau kaza, wancan kaza, wancan kaza, abin da ba daɗin ji. Da haka yanayin abubuwan gabaki ɗaya, wallahi muna buƙata mu saita kwakwalenmu da kara fahimtar addininmu. Dukanmu kowa na da kaso mafiya girma wajen gina wannan al'ummar, amma we are doomed. Mu, we are doomed. Kasala daga marasa shi, kasala da kwadaitar da kasalan daga mawadata, yin ko kuma kin yin abin da ya dace, to kullum za mu kasance cikin zargin juna. Mu sani, idan har masu shi, if you cannot cater for the many, you are not guaranteed the security of the few. Kayyukanmu yanzu sai shiga cikin birane ake yi, sai dawowa cikin gari ake ta yi, don Musu abin da ya dace ba. Sai 'yan kwanakin nan da aka dan fara kai musu wutan lantarki na sola, wanda an makara, an makara. Gina al'umma, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dubi yadda ya je gina Madina, har yau dubi yadda ƙasar, yadda Madina take. Ba taimakekeniya da kulawa da juna. Misali, wani ya kawo zai fi da zakka na miliyan 20, miliyan 30, amma ko don rashin sani ne abin da ya kamata ne, ko ya zan ma fassara shi, keta ne, ban sani ba, sai ya kace shi mafiya kololo da zai ba zakka shi ne wanda zai ba 50,000, sai kuma na ma wasiya ka je ka juya shi bari kai maka fi da zakka da 50,000. A Najeriya yanzu ko mutum ka ba miliyan 20, miliyan 20, ya je zai fara gwadawa, ko ba haka ba ne? In ba ka abun da ya saya yau na miliyan 20, to in ya sake komawa gobe sai ya yi ciko kafin ya samu irin wannan abun. Amma ka ba da 20,000 ko ka ba da miliyan 1, wai kuma wasiya kake yi da Allah ka je kai maka yi yadda ka iya ka iya fi da zakka da miliyan 1 in ne ka fara naka, ko da 50,000 in ne ka fara naka. Mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, ba wa Allah ojoro da wayo. Musulunci kuma ya mana tsari, wallahi cikakken tsari da zai kau da talauci cikin al'umma, amma mun kiɗi. Ba zaman kashe wando a musulunci, babu shi. Shi yasa ko ina na hadu da ƴan uwana almajirai nakan ce musu wallahi kowa ya je nemi sana'a. Idan kuma mutum ya ki zuwa ya ce maka malam gashi, ka yanke mai hanzari ka ce mai bani, in bai baka ba gobe kunyan shi ne shi. Amma cikin mutunci da girmamawa, cikin mutunci da girmamawa. Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa. Abin da ban takaici da haka, abin da aka fidda na lissafin waɗanda suka sabunta hatta katin nan, kowa na ji a jikinsa ya zana ta bari mu kari zaɓe mai akai zaɓe mai zuwa, kuma ga shi nan mutanen namu ne sun ki zuwa. Ko za mu ce kamar a jihar Kano, abin da aka ba da lissafin waɗanda suka je suka abin na katin ba su ci 20,000 ba fa, 20,000 ne fa da 'yan kai a duk jihar Kano. Wanda ke tunkawo su ne ke da mafiya yawan al'umma a Najeriya, ba su fi 20,000 ba. Hatta mu mazaunan nan Abuja, alhamdulillahi, Abuja na daga cikin 'yan gaba-gaba, amma mafiya yawan kuma in aka zo lokacin zaɓen sai kowa ya gudu. A zan je kawai zan nuna masu don to kai kuma ka mana keta tun da wajen zaɓen ka a nan garin yake. Shi yasa har gobe su wa'annan suke cewa su ke da Abujan. Muna so a je gida, a je a nuna wa mutane, amma kar kuma kuri'arka ko katin zabenka mai da shi gida, in baka jefa a nan baka jefa a can. Amma in ba haka ba, da taimakon Allah muka dage muka kwara komawa ga Allah kamar yadda malam ya gaya mana satin da ya wuce ba, abun hadarin da ke gabanmu, an gane hadarin ko? An gane hadarin ko? Ku yi haƙuri da yaren nawa. Hadarin nan da muke ganin na tasowa a can gaba, ba ma fatan hadarin nan kafin a ce za a yi mana ruwansa Allah ya tarwata shi. Hadarin nan da muke hangen taruwansa can gaba, ba ma fatan a mana ruwansa kafin lokacin ruwansa ya yi Allah ya tarwata mana su.
Ina fata kun gane yaren nawa ko? Hadari na ce ko? An gane hadari na ce ko? In ba haka ba, za a ringa yin ruwa amma kowa na cikin zufa. Ana ruwan amma kowa na menene? Kowa na wayyo da zafin da zai ringa ji ame a jikinsa. Mun fara ji yanzu. Komai a yanzu a maimakin ana sauƙaƙa ma al'umma, kowa yana ji a jikinsa a yanzu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.